Haske maganin duhu.
Haske maganin duhu Abba, sarari mai kure gudun doki, karo ayyuka na mamaki, har yau har gobe muna Abba, gyara gwamna mai faraniya ka zamto.
Shirin Haske shiri ne da zai riƙa kawo muku yadda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ke aiwatar da ayyukanta na alheri da faɗi tashi wajen ganin an samarwa da al'ummar jihar Kano rayuwa mai inganci. Wannan shirin zai riƙa zaƙulo muku abubuwa daban-daban da mai girma gwamnan jihar Kano ke yi tare da fashin baki kan tasirin tsare-tsaren gwamnati kan al'ummar ta jihar Kano. Kana shirin zai riƙa kawo muku hira ta musamman da babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Mustapha Muhammad, inda za ku je inda aka kwana a dangane da alƙawuran da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke cikawa wanda ya ɗauka a lokutan yaƙin neman zaɓe. Kafin mu tsunduma cikin tattaunawar, bari na haɗa ku da abokin aiki Abdulrahman Abubakar domin jin abin da yake tafa da shi.
Cewa a yau in Allah ya yarda a wannan guri za su zo gabana, za mu danna a kwamfuta, wanda duk yake wannan guri a yau a yanzu zai ga kuɗinsa in Allah ya yarda, cip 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 in Allah.
Saboda haka mu mun ji daɗin wannan abu, na yi farin ciki, na yi gyare-gyare, na tanaji auren ‘ya'yana. Da ba ni zan yi kullum tagumi nake, amma yanzu Abba ya wanke min zuciya, yanda ya wanke min zuciya ta shi ma Allah wanke min zuciya zan albarka Qur'ani.
Ni dai wallahi ran da aka ce gashi ban yi bacci ba saboda farin ciki. Juyi kurin nake, ina wa Allah godiya, ina Abba godiya. Wallahi tallahi ta nake Allah ya masa albarka.
Ba tsargo, ba tsammati, ba wani an tsaya wani sai an tsaya an wani ko auditing ko an yi wani kurumin kai tsaye kurum aka sako mana kuɗin nan. Duk wani ma'aikaci wanda da can ya gurgunce, yanzu ka san jan kafofi ake, to duk wani wanda ya gurgunce da wanda yake jan kafan nan kowa ya miƙe, an sami waraka.
Kyawun alkawari aka ce cikawa, in ji ɗan Hausa. Yadda gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya dukufa kai da fata wajen cika alkawarin da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓensa a shekara ta 2023. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance gwamna na huɗu a jerin gwamnonin jihar Kano tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a shekarar 1999, kuma ya kasance gwamna ɗaya tilo da ya cika alkawuran da ya ɗauka da kaso fiye da 85 cikin 100 a cikin shekaru 2 kacal da shigarsa ofis a matsayin gwamnan jihar Kano mai cikakken iko. A fannin ilimi da lafiya da manyan ayyukan bunƙasa jiha, baya ga samun lambobin yabo iri-iri na gwamnan da ya fi kowane gwamna aiki a Najeriya.
Musamman waɗannan 'yan uwa namu 'yan fensho, wanda a yau cikin ikon Ubangiji za su rabauta da wannan kaso na huɗu wanda za mu raba musu wato haƙƙinsu, wanda suka gama ayyuka na gwamnati, suka jajirce a lokacinsu, suka yi ayyuka tukuru, suka bauta al'ummar jihar har ya kai suka yi ritaya, wanda duk shekarun baya kamar yadda kuka ji manya sun yi bayani ba a biya su haƙƙinsu ba. A yau muna masu alfaharin sanar da ku cewa ku ne karo na huɗu waɗanda a yau za a biya su haƙƙinsu, wanda in Allah ya yarda za mu ba da jimlar kuɗi naira na gugan naira biliyan 6 in Allah ya yarda. Wannan kuɗi mun tsari mai kyau, ba cash muke bayarwa ba, saboda in ka ba da cash yana da hatsarurruka da yawa. Saboda haka mun yi tsari da hukumar ba da wannan kuɗaɗe naku da kuma bankin da ya ke lura da account ɗinku cewa a yau in Allah ya yarda a wannan guri za su zo gabana, za mu danna a kwamfuta, wanda duk yake wannan guri a yau a yanzu zai ga kuɗinsa in Allah ya yarda, cip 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 cip.
Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan yayin miƙawa tsaffin ma'aikatan jihar Kano haƙoƙinsu na gratuity, wanda ya kasance ɗaya daga cikin alƙawarin da gwamnan ya ɗauka kuma yake cikawa. Wannan ƙoƙari na Gwamna Abba Gida Gida Ya samar da ɗumbin farin ciki da tasiri ga rayuwar tsaffin ma'aikatan na jihar Kano, waɗanda suka shafe shekaru suna zaman jiran haƙoƙin nasu tun a gwamnatocin baya, amma sai yanzu kakarsu ta yanke saƙa, wato sun yi sa'ar samun balaraban gwamna kuma haske mai maganin duhu, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda ya san martaba da darajarsu.
To masu sauraron mu, a halin yanzu ga ma a hukumar da ke kula da harkokin 'yan fansho ta jihar Kano, wato Kano State Pension Board, wanda mun shigo wannan hukuma ne domin tattaunawa da waɗanda suka ci gajiya ta wannan kuɗi na garatuti da Alhaji Abba Kabir Yusuf ya biya waɗannan ma'aikata waɗanda suka shafe akalla sama da shekara 30 suna aikin gwamnati ba tare da an biya su wannan haƙoƙi ba. Amma da zuwa wannan gwamnati ta Alhaji Abba Kabir Yusuf mai adalci, ta sauke wannan nauyi na biyan waɗannan mutane haƙoƙinsu na aiki da suka ba da rayuwar suka yi na tsawon shekaru sama da 30. A halin yanzu muna tare da waɗanda suka ci gajiyar wannan kuɗi da aka biya su. Da zan fara da hannun dama na, muna tare da
Kabiru Muhammad Bature daga ƙaramar hukumar Nasarawa.
Nana Garba Minjibir.
Abdullahi Ibrahim, Kabo Local Government.
Malam Ali Abdulsalam, Dawakin Kudu.
Ba bara mu fara daga ɓangaren ka a matsayin ka na wanda kake hannun dama na, kuma kai ma na ga a fuskarka akwai alamun wannan farin ciki na wannan sakamako da kuma wannan gajiya na haƙƙinka ko guminka da ka samu bayan ka shafe shekaru kana aiki.
Na'am. Ma'aiki ne Rasulullahi yake faɗa cewar duk wanda ya ɗauke wa ainihin mumini ko kuma musulmi damuwarsa, to Allah shi kuma zai ɗauke masa damuwarsa ta duniya da kiyama. To ko wannan kaɗai aka samu mai girma gwamna ya samu, to insha Allahu ta'ala a rayuwarsa ta duniya da kiyama ya gama samun abubuwa. Kuma ba ma ta haƙƙin mutum ba wanda ya zama haƙƙinsa ne, a'a, ya zama cewa almajiri ya yi magana ya ce taimaka min fi sabilillahi, ka ɗauko mafi ƙanƙantar kuɗi ka ce 20 ko 50, kana bashi sai ya sake ma kallo. Ballantana wanda za ka bashi sai bahun masara. Ai kaga in an yi magana cewar ma an ji daɗi, to kamar wani dai tahsilul hasil ne, tabbatar da abubuwa ne kawai. Wannan zuciyar farin cikin ba zai iya bayyanuwa a nan ba, Allah ne kawai zai nuna masa.
To baba, ki kuma wani irin farin ciki kika shiga da wannan gajiya alkhairi da kika samu?
Alhamdulillah, wannan farin ciki ba misaltuwa, ba misaltuwa. An ci, an yi sadaka, an biya buƙata ta iyali.
Masha Allah.
Sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya matukuici da gidan aljanna, Allah ƙara masa girma. Ubangiji zaɓe kwa za a maimaita a kuma maimaita. Ubangiji Allah ya kare mana shi.
Amin.
Allah ya kare mana shi.
To baba, kai kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ne Ibrahim Abdullahi wanda ya aiki a ma'aikatar lafiya Sir Muhammadu Sanusi Hospital. Saboda haka ni na yi farin cikin abin da Abba Kabir ya mana. Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya maimaita, Allah ya saka maimaita masa. Zan farin cikin da ya sa ni har abada ba zan iya faɗa masa abin, sai dai Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya biya shi.
To, alhamdulillahi, kamar yadda nace dai suna na Malam Ali Abdulsalam Dawakin Kudu, kuma ni malamin makaranta ne da yake na yi shugaban hidimastoci na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A wannan abu aini ta bakin ai shauran abokan tafiyata ne, ba mu da bakin godiya. Ai kurin sai dai Abba mai masa addu'a, kuma Abba mu ce masa ina bin mu bashi. Duk ɗan fansho, duk ɗan fansho, wallahi Abba bashi yake bin sa. Mu nan ina da bashi duk inda ya tafi, duk inda ya tafi Abba, ba daga kaina ba, ba maganar siyasa ake ba, maganar wani abu ake ba, ɗan fansho suna tare da shi. Ba wata gwamnati da ta zo ba a tuna baya. To amma ba wata gwamnati da ta zo wacce ta kula da 'yan fansho kamar inda Abba Kabir ya ambata ice za a yi, ake yin haka. Tun da aka fara, ai na ji daɗi shine gari ba sabo ba malam. Tun da aka yi, in aka ce maka zo ka ci to ai ya fi ma ta wannan kayin da aka yi maka ba, to ai ya fi tuwon daɗi. Ni yanzu na yi ritaya a 2021, amma wallahi tallahi albashi ma ai fansho ɗina ma ya shiga ma ni ban san ma an tura mini ba. Yadda na je zan karɓi kware balan, zan ɗan ɗebi yan kuɗi, sai na ga a Ni da nake da kaza na ga kuɗi maƙudai a ciki, na ga miliyan 2 da wani ɗoriyar wasu 'yan dubunnai, kurin sai na riƙe baki kurin na mara to wa zan godewa, me zan ci?
Tsuntsu daga sama gasasshe.
Kurin tsuntsu daga sama gaishe. An ya san dai an ce an zo an yi taro, an zo an yi wannan yan ƙungiya sun zo sun ce an yi taro, an sa kuɗi za a biya yan 2000 kaza, yan 2000 kaza. To amma kai baka sa ma rai ba saboda yawan mu. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi ba maganar siyasa ba, maganar son kai ba, ba komai ba. Wuyar da muka sha a gidan nan kadai ta baya ba dai tini ba kuma ba kamun suna ba na, amma Allah ta lai kawai yanzu kurmin Allah ne i aiko ka, ka zo kurum shikenan. Addu'ar mu ce ta kama Allah ya aiko ka, addu'ar ma'aikata ce ta kama Allah ya aiko ka. Ubangiji Allah ka zo ka share mutane. Ai duk ba wata ƙasa da za ta ki ma'aikaci, babu ita. Kuma kafa ku manta fa a baya Abba ɗin nan da aka zo fa ana yanke mana albashi, an yanke mana albashin, an yanke mana fansho din gabaki ɗaya. Abba da muna dawowa ya dawo, na tashi ko na zunduma wani ihu a ɗaki na, na ma matata ta tayi ta zumbur, ta ce menene? Na ce mata ai ba wani abu ba ne. Ai na ce kurin shahuru miki, ai ni yau sai yau na ga, yau sai na ga fansho na da zan ɗauka wannan aka rubuta mana akan kwafin boca ɗita. Ta ce dacin nan, na ce da 40,000 nan da ake bani ba gashi ba yanzu nan gabaki ɗaya na koɗe duk furfura ta fito mun waya fito, amma yanzu ina gaya miki albashi na ya dawo. Yanzu abin da nake gani akan kwafin boca yanzu shi ake biya na.
Baba, ka ce tun 2021 kai ritaya, amma baka fara ganin albashinka ba sai a shekara ta 2020.
Ɗaya ne ritaya. Eh, A da a wannan din na gani, amma yankewa ai ake.
Sai bayan a cikakken wanda ka gani a takarda.
Wanda ake cikakke ai sai da Abba ya hau albashinsa na farko.
Eh,
Kar ma ka manta fa albashinsa na farko.
shi ne aka cika maka kuɗinka dindi.
Ai a nan ne aka cika mini kuɗi na dindi. Ba tsabbo ba tsammati ba wani an tsaya wani sai an tsaya in wani ko auditing ko an yi wani kurum kai tsaye kurum aka sako mana kuɗin nan. Duk wani ma'aikaci wanda da can ya gurgunce, yanzu ka san jan kafofi ake. To duk wani wanda ya gurgunce da wanda yake jan kafan nan kowa ya miƙe, an sami waraka.
Ya miƙe. Masha Allah.
To saboda haka kuma bacin wannan fa kakka manta kuma Abba ya sake duba aka ce an ƙara ma'aikata ɗan wani abu da yake za a ɗan ƙara musu na daga cikin abin da ya shafi ɗan albashi a ɗan daɗe musu tofin. To mu ma Abba ya yi mana.
To baba, ke kuma wani irin farin ciki kika shiga ko kuma wani irin alfanu ko kuma tasiri wannan abu ya miki?
Farin ciki. Alhamdulillah, ni dai wallahi ran da aka ce gashi ban yi bacci ba saboda farin ciki. Juyi kurin nake ina wa Allah godiya, ina wa Abba godiya. Wallahi tallahi ta nake Allah ya masa albarka. Allah ji kan mahaifinsa, gyatu masa kuma Allah raba su eh.
Zaman jira ya ƙare. Zaman jira ya ƙare.
A alhamdulillah.
An daina sare.
An daina sare, na daina takaici, na daina baƙin ciki. Ubangiji bawan Allah nan abin da iwa musulmi annabi Allah kai masa a gidan aljanna.
Amin.
Ubangiji Allah raba shi da siyasar nan lafiya. Allah ya kare shi da sharrin masu sharri.
Amin. Amin baba.
Allah ya kare shi da sharrin masu sharri.
Amin baba.
Allah kuma ya daɗa haskaka masa zuciyarsa.
Amin baba.
Taimakon da yake taimaka mutane.
Amin baba. Baba, a wace shekara kika yi ritaya kuma a wane ma'aikata kika yi aiki?
Gidan gajiyayyu na Minjibir ni ce uwar tuwo. Shekara 3.5.
To baba daga Kabo kai kuma.
Ni abin da zan ce Abba sai dai godiya, Allah saka masa alheri.
Amin.
Ai mu Abba gida gida yayi mana. Allah saka, Allah raba da hajiya lafiya. Allah raba da hajiya lafiya. Saboda haka mu mun ji daɗin wannan abu, na yi farin ciki, na yi gyare-gyare, na tanaji auren ‘ya'yana. Da ba ni zan yi kullum tagumi nake, amma yanzu Abba ya wanke min zuciya, yanda ya wanke min zuciya ta shi ma Allah wanke min zuciya zan albarka Qur'ani. Ya abin za mu ce kenan.
To baba, wane tasiri wannan abu ya maka? Duk da ka bayyana amma.
Tasiri ai ba a magana. Da a ce abin nan watan a bidiyo ne ka kallace mu, wallahi duk kawai zaka ce wayan nan ai kawai ma ma'aikata aka je aka ɗebo kawai aka yi shirar da su kullum suke son. To amma Allah ya sa ina jin ma an ga fuskokin namu za a san cewa eh su wane ne, za a ce wane da wane ne. To saboda haka tasiri shine a fuskan mu yadda muke shining, muke magana da kuma ƙarfi, muke faɗa da ƙarfin murya. Ubangiji Allah ya saka da Abba. Wannan kuɗi yanzu inda ya fito da mu, ya fito da iyalinmu, kuncin da muke ciki, Ubangiji shi ma Allah ya raba shi da kuncin duniya da na lahira.
Ko daga jin wannan, ka san gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo kuma zakaran gwajin dafi a cikin gwamnonin ƙasar nan. Gashi kuma haske maganin duhun Kanawa. Wohoho masu saurare, yau babu haɗinta da jiya, ita ta yi mai girma gwamna.
Lula tafiya ce babu kila ko kala, taura tauna ki sai fa an shirya, zamani shi ka maganin laya, warkau an yi ka don ka Dan gwamna gwani na gogayya, tunku za ba ki fasa yin maiko. Abba sha zaman kamar shirya, lamba ɗaya ne cikin Kanan Dabo. Ka kawo ci
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za ku je da tattaunawar tamu za ta kasance da babban sakataren yada labarai na gwamnan jihar Kano, Mustapha Muhammad, domin jin inda aka kwana a dangane da alkawuran da gwamnatin ta ɗauka yayin da take yaƙin neman zaɓe. Barka da shigowa cikin shirin Haske Maganin Duhu.
To, Maryam, barka da wannan lokaci.
To, kamar yadda na faɗa a shimfiɗa, shirin Haske Maganin Duhu a yau zai duba ne akan batutuwan da suka shafi kuɗin fansho da gratuity. Shin me za ka ce akan alkawuran da gwamnan jihar Kano ya ɗauka ga 'yan fansho a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hakika mai girma gwamna a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya duba irin yanayi da 'yan fansho suke ciki na haƙoƙinsu na gratuity, musamman na gratuity, wanda wannan ya ci alwashi kuma ya alkawarin cewa insha Allah in dai Allah ya bashi mulkin gwamnatin jihar Kano, to insha Allah zai duba wannan batu na 'yan fansho, ma'ana gratuity, zai ƙoƙari ya biya gratuity nan. Kafin nan bari na ɗan yi shimfiɗa. Kamar yadda na faɗi, kowane ɗan siyasa yakan duba matsalolin al'umma a wannan lokaci da kuma irin daftarin da zai fito da shi da tsare-tsare wanda yake ganin cewa in yi waɗannan abubuwan ko yayi wannan alƙawurkan kuma ya zo ya cika, insha Allah za a samu sauyi a rayuwa. 'Yan fansho a lokacin baya sun sha wahala matuƙar gaske, musamman batun gratuity, domin ya taru ana bin gwamnati bashi wanda za a iya cewa biliyoyin nerori ne. Kuma da ikon Allah gwamna ya yi wannan alkawari cewa in ya samu nasara zai dubi wannan lamari. To da samun nasararsa ya waiwayi wannan batu na cewa to bari a fara cika wannan alkawari na 'yan fansho. Ya sa kwamiti aka bincika, aka duba, aka gano ma ainihin kuɗaɗen da ake bin gwamnatin Kano na wannan gratuity. To daga nan ne fa ya fara biya. An biya biliyan 6, an sake biyan biliyan 6. Kwanan nan kuma an ƙaddamar da wannan biyan kuɗaɗe a kusan biliyan 5 aka biya. Sannan kuma a wajen ma taron da aka yi, mai girma gwamna ya sake alkawarin cewa wata mai zuwa na watan Agusta za a ƙara wani bikin ƙara biliyan 5. Kin ga wajen biliyan 22 ake magana kenan insha Allah.
Sau da yawa za ka ga a baya ana zargin da wuya mutum ya samu kuɗaɗensa na gratuity idan ya yi ritaya. Wani lokacin ma sai ka ga idan mutum ba shi da hanya, to fa ya shiga halin ƙaƙanikayi, baya samu ya karɓi wannan gratuity nasa. Ya abun yake a yanzu?
To gaskiya za a iya cewa tana sauya zani a hankali, ko in ce ma ta sauya zani baki ɗaya, domin in za ka tattauna da waɗanda suka sami kuɗaɗensu na gratuity a wannan lokaci, wasu za ka ji wanda suka samu damar magana za su yi bayanin cewa ba su san kowa ba, kawai sun ga an biya su kuɗaɗensu. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, haƙƙinsu ne, ba wai alfarma ba ce, haƙƙinsu ne. Kawai dai a baya ne aka samu aka tara wannan basussuka suka taru da yawa. Kusa ana magana fa biliyan 40 da wajen takwas ake magana ana bin gratuity ɗin nan da shauransu. To kin ga wannan za a iya cewa ta sauya zani, tunda alhamdulillahi a lokacin da aka ƙaddamar da wannan biyan kuɗaɗe na baya-bayan nan, a nan take aka sa kuɗaɗe a gaban mutane, aka amfani da na'urar zamani da kuma hanyar biyan kuɗaɗe nan take, wato instant transfer kenan. Aka tura aƙalla mutane 400 kuɗaɗensu, wanda a zahiri take a wannan lokacin wanda suka samu wannan alert sun nuna cewa ga kuɗaɗensu ya shiga nan take ba tare da sun san kowa ba. To za mu iya cewa alhamdulillah, haka dama ake so ya zamanto mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, ba wai sai ya san wani ba ko kuma ya ba da wani na goro ko ya yi wani abu sannan za a bashi haƙƙinsa. Mutum ya bauta a ƙasarsa shekara, ko in ce jiharsa shekara 30 ko 35, kuma ya zo karɓa haƙƙinsa, sai kuma a zo a ce sai ya yi bambaɗanci ko ya ba da kuɗi ko kuma ya san wani sannan za a biya. Shinga wannan ba zai sa ma'aikata su riƙa yin aiki yadda ya kamata ba. Amma wannan hanya da mai girma gwamna ya bi da ake bi na biyan kuɗaɗen gratuity nan ba tare da ka san kowa ba, hakika ma'aikata za su ji ƙwarin gwiwa yin aiki. Za su san cewa in sun gama aikin nan shekara 30 ko 35 misali, za su samu haƙƙinsu nan take. To wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata a jajirce, a jinjina gwamna da dukkan waɗanda suka yi ƙoƙari wajen wannan biyan kuɗaɗe kuma da ci gaba da biyan kuɗaɗen nan. Sai dai kawai abin yana zuwa batch by batch ne, kamar yadda na faɗi farko an biya biliyan 6, wani batch ɗin an sake biyan biliyan 6, an sake biyan biliyan 5, nan gaba kuma kaɗan za a sake biyan biliyan 5. Saboda haka ba zai yi lokaci ɗaya kowa ya ga alert ɗin shi ba, amma dai a hankali in Allah da kamar yadda gwamna ya ɗauki wannan gabarar, muna fatan ba za a jima ba waɗannan kuɗaɗen biliyan 48 da shauransu Allah da za a kai ga gaci.
Zuwa yanzu, kamar yadda ka faɗa, an fara biyan waɗannan kuɗaɗe. Shin wane tasiri hakan ya haifar ga rayuwa tare da zukatan waɗannan 'yan fansho da aka biya gratuity?
To alhamdulillah, zan iya cewa hakika a zahiri mutum ya sami haƙƙinsa a lokacin da bai tsammani ba ma na farko, wannan shi kansa farin ciki ne matuƙa gaya. Baka taɓa tsammani ba, watakila ka ma fidda rai za ka samu kuɗinka a kan wani ƙanƙanin lokaci, kuma sai gashi an biya kuɗinka gaba ɗaya ba tare da ciwon kai ba. To wannan na farko, farin ciki na farko kenan. Sannan na biyu, mun samu rahotanni yadda wasu rayuwar 'yan fansho masu jiran gratuity ɗin nan suke ciki. Wasu za ki ga suna so su aurar da 'ya'ya ma saboda rashin kuɗaɗe a wajajensu ana ɗaga auren 'ya'yan saboda su da kuɗin da za su biya ko su sai kayan gado da wasu abubuwa. Amma da aka biya, wasu na imanin za su yi wannan amfani da wannan kuɗin su ga sun warkar da abin da yake damunsu a zuci. Wasu matsaloli na muhalli, wasu matsaloli na inganta iyali da rayuwarsu da sauransu. To ko shakka babu wannan kuɗaɗe da aka biya ga waɗanda suka samu kuɗaɗensu zuwa yanzu, zan iya cewa rayuwarsu tana sauyawa idan ka kwatanta da baya. Sannan kuma ba da bayan masu kansu iyalansu ma na yi imanin cewa wannan kuɗaɗe zai faranta musu rai, saboda na tabbata cewa rayuwar za ta sauya, ko irin abincin da ake ci ma za a iya sauyawa, da kuma yanayin gudanar da rayuwar ma za a iya sauyawa. Banda iyalin, su kansu mutanen gari ma za a iya cewa za su amfana da wannan kuɗi saboda siye da siyarwa. Kana magana an tunkuɗa kuɗi biliyan 5 a lokaci ɗaya. To ai ba ƙaramin abu ne. Ko siye da siyarwa da waɗannan masu da suka samu kuɗaɗen nan za su yi, ai alfanu ne ga 'yan kasuwanmu, ga masu sai da abubuwa na masarufi na yau da gobe, wanda watakila idan da ba wannan kuɗaɗen ba za a yi wannan cinikin ba. So abin da nake so al'umma dai su ci gaba da yi wa mai girma gwamna fatan alheri da addu'o'i, abubuwan da ya sa a gaban nan na kyautata al'umma ya zamanto yadda aka tsatsara ya tafi. A ƙanƙanin lokaci ake so da yadda Allah a gama biyan basukan nan. Ana biya kuma za a ci gaba da biyan waɗanda suke sababbi, waɗanda suke ritaya. Ba za a bari in Allah da ya taru kamar yadda ya fara a baya ba.
Ana maganar kusan a ƙiyasi a biliyan 48 na gratuity, wanda an rage wasu ana kuma ƙoƙarin ci gaba da biya kamar yadda ka faɗa a cikin tattaunawar mu. Ya kake hangen gwamnatin za ta iya biyan kuɗaɗen a kan lokaci zuwa gaba?
Eh, kamar yadda na faɗa, hakika akwai tsari a ƙasa wanda da yardar Allah za a cimma gaci. Hakika biliyoyin kuɗi ne masu yawa, kuma bisa la'akari da cewa gwamnati tana ayyuka daban-daban a fannoni daban-daban wanda suka haɗa da ilimi ne, kiwon lafiya ne, tattalin arziki ne. Ga su nan dai kusan kowa yana ganin ayyukan da gwamnati take yi a kusan fannoni ko'ina. To kuma kin ga duk da haka amma gwamnatin idonta yana kan daga cewa waɗannan kuɗaɗe an biya su. So in kika duba lokacin da aka fara biyan kuɗin zuwa yanzu an kuma biya kusan rabi. To insha Allahu wannan ba wani abu mamaki ba ne a biya su a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kawai dai fatan da muke shine Allah ya ci gaba da dafawa mai girma gwamna da kuma wanda suke aikin, saboda aiki ne ba ƙarami aiki ba ja.
Tantance mutanen nan da biyan haƙoƙin nan da shauransu. Kuma kamar yadda na gaya miki a baya, ana biyan kuɗaɗen nan ne ba tare da ka ba da ko sisi ba ko kuma ka san wani. Ana duba records ne, bayanai daga mutane kaza zuwa mutane kaza, ko daga mutane wanda suke bin bashin gratuity nan na shekara kaza zuwa na shekara kaza. In dai ka faɗo a wannan rukunin, to in Allah da ba sai ka san kowa ba, za a biya ka kuɗaɗen ka.
To menene kiranka ga al'ummar jihar Kano da ma 'yan fansho baki ɗaya?
To alhamdulillahi, na farko zan iya cewa ina kira ga al'ummar jihar Kano su riƙa duba irin niyyar da mai girma gwamna yake da ita akan ba ma biyan kuɗin gratuity ba, har da ƙoƙarin gina Kano, sake gina Kano a fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam. Su babban kira shine mutane su ci gaba da goya gwamnati baya. Idan kuma an ga an yi kuskure, ba laifi ba ne a faɗi kuskure ta fasaha da kuma yadda zai sa gwamnati ta ankare ta gane ta yi kuskure. Abinda gwamnan ma ya faɗa kenan kwanan nan, ya ce ba wai baya son abin da ake ci criticism ba, amma a constructive criticism, ma'ana abu mai hujja wanda zai ce gwamnati ga tuntuɓe da tuntuɓe nan a gyara.
Da wannan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin na wannan mako. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya haɗa wannan shirin, Abdulrahman Abubakar, da kuma Ibrahim Abdulrahman da ya haɗa mana sauti. Sunana Maryam Usman Nagado, sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ku ci gaba da sauraron wannan shirin na musamman a wannan rediyon a daidai wannan lokacin. Bisalam.
Kursi da la haula, ladani mai kira a zo sallah, ba shakka Abba ne da shan Allah. Baba lokacin ka ne Abba, Allah ya riƙa muna ta yin murna. Magana ta capacity ake malam, ku shigo birnin Kano ajin Abba. Tsuntsu ya ga baushe ya tsere, ya ji mamun kare cikin zaure.